Ki zo baki da ko naira 2,500 account ɗinki, dalili na ke kina da 2 million, 3 million, amma at the end of the day ni ne ɗan tsinanniya, ni ne tsinanne.
Amma ni mamakin da nake ji Fresh wannan ɗin nan, in aka ce ka sake ta, kai ne za a ga laifi.
Ah, how now?
Ka sake ɗaya, ka saki biyu, ka saki ta uku.
Ah, wanda zai ga laifi ya gani. Wannan ba zan iya faɗan dalili ba gaskiya.
Amma na farkon ka faɗi dalili.
Amma gaskiya laifin, akwai laifin.
Laifin ka ne.
Ah, ba laifi Ah.
Kai da laifin ka ne. Ai kai ne namiji. Igiyar auren nan a hannunka yake.
Bayan da za a laifina ne, ka gane, akwai abin
Ai yanda na ji labarin, ban ga bidiyon ba ne, wata cewa ta G Fresh kun yi magana rimi rimi da yarinyar nan. Kai ma ka ce baba ta mutu ne kirki ce. An kira ka ta ce kace zaka zo Kano. Ka ce a ta za ta bi ka, kace kai ba ta bi ka ba. Can dai da ta damu ka ce wai ta tafi gida. Haka ba ta kuɗin mota ta tafi gida.
Akwai matsala. A ni ba na barin mata ta ba kuɗi ai.
So ya zaka ba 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 sa ka ce ta tafi gida.
Ba na ma barin mata ta ba kuɗi. Ba Si ba sa ɗara ya ji ta na abin ne ba zan iya faɗa a media ba.
Allah, abin da ta yi ma.
Allah, ba zan iya faɗa. Ba wai abin da ta muni ba.
Kai ne abin da ya sa.
Abin yana damunta like kaman kuma
To baka tana baka duba hakkin.
rufa rufa ce a cikin abin, ka gane?
Okay.
Kawai dai ni wallahi kuma ko kana ji duk tafi wallahi tallahi yarinyar ta yi, ka gane?
A bar a bar kaza cikin gashinta. A bar kaza cikin gashin.
Wallahi yarinyar mace ce mai kyau, bari in gaya maka.
Allah.
Binta Siga ba.
Eh.
Wallahi mace ce mai kyau.
To ya ka rabu da ita, G Fresh?
Wallahi a rabuwar ta fi alkhairi.
A gurin ka ko har da ita?
Har da ita ma.
Ya fi muku alkhairi.
Kamar zai fara a rabuwan zai fi ni zai fi wa daɗi.
Amma yanzu dai baka sake ta ba.
A mun rabu.
Ni abin da na gano da kai, in aka matsa ma, musamman mace mai kishi, yana takura ma.
Mun rabu, na sake ta wallahi. Ba na son ta wannan daban, amma ba wannan ne ya sa muka rabu ba.
Menene ya sa kuka rabu?
A wani abu Magana ake ta kana muni rami kana so.
In dai kai ne za mu ji da kanka za ka zo. In dai kai ne da kanka za mu zo za mu ganka a TikTok kana Allah.
A ba zan faɗa ba ya jita. Allah ya Iyayenta suna da mutunci.
To ita kuma ta zo ta faɗa ba.
Bayan irin wannan abin kashewa ba zan faɗa ba kawai.
Amma G Fresh, ni ina mamaki yanda iyaye yanzu suke ba da 'ya'yan da sauƙi haka.
Ya zaka ce iyayen suke ba da yaya? Ya jita wanda ba suke cewa ba su iya ba da yaya ba, ba su san ni ba ne.
Da sauƙi. Allah.
Bari in gaya maka gaskiya.
Menene kai?
In muka yi 101, muka yi magana da mutum mai ilimi, zai gane yaya nake rayuwata.
Gaskiya ne.
Agreement, aure yana son a yi agreement kafin a yi shi.
Ka ce me?
Wannan fa ga sana'an shi. A wannan fa a gidan solo yake aiki.
Abin da ka san mene me na gano? Zamani ne ya zo, talauci yawa, mutane yawa. Iyaye sun haifi 'ya'yan sun musu Akwai wannan ma kai da.
Gaskiya ba haka ba ne ba. Kai Ya ji ta akwai ayan masu kuɗin da kake suna nan suna so na ka bar wannan magana.
To ya baka aure 'ya'yan masu kuɗi ba?
Ka bari kawai ba su mun ba.
Ka huta.
Akwai yarinyar da tana zama expose kuma dole sai ka fito ka warware shi.
Ya gane, ya gane.
Amma dai of recent ba na son tsaya ina warware Eh, saboda gaskiya yarinyar yar mutunci ce wacce muka rabu recent ɗin nan.
abubuwa ka.
Yarinyar yar mutunci ce kuma ta ba wani iyayenta babanta na mu da mugun kirki, amma wani abu ne wanda za a iya kiran shi sawun giwa ya tadda na raƙumi.
Ya tadda na
Yawwa, kuma wannan abun gaskiya gaskiya ba zan iya faɗan shi ba saboda like privacy din ne.
Sai dai za mu gani nan gaba.
Ah, me za ku gani? Ya ba ku gani ba.
To amma G-Fresh, ai shi aure duk abin da ka gani an haƙuri ne.
Ai ba gani, ta ba gani. Ka gane ne ya jita mutane ba an ce kowa ya san shi ya san inda ya san me yake masa yoyo ne ake cewa.
Mai ɗakinsa shi ya san inda yake mai yoyo.
To akwai abin da ba zai yiwu ba yanzu kawai yanzu na gaya wa mutum mutanen midiya wai asalin rayuwar cikin gidana, rayuwar ɗaki na, rayuwar dole zai na zo na wa mutane bayani saboda saboda in yi wa mutane proving wai ni mutumin kirki ne.
Dalla, dalla.
Ni ba abin da ya dame ni ba, ni mugun tsohon ɗan iska ne, bari in gaya muku.
Allah.
Ba abin da ya dame ni. Ni yanda ka kalle ni kawai ni Yawwa, I believe kawai ya jita al'ada ta.
Yadda aka ganka kawai haka kake.
In ina da wani hali ma mara kyau, to gaskiya kashi 10 ne cikin 100 hali na mara kyau.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni na san ina da mugun daɗin mu'amala.
Haka ne, na sani.
Shi sa ma za ka ga matan ba sa son rabuwa da ni. Kuma bari in gaya maka, mace matan da duka da na yi aure, kowace fa nata ne ke kawo ta.
Mata nawa ka aura yanzu?
Kowace nata ne ke kawo ta. Mata biyu, mata uku.
Guda nawa ka aura? Akwai Halima, wannan ko Saida.
Eh.
Ita ce ta farko ne ko ta biyu?
Eh, ita ce kamar ta farko.
Sai
Tunda ina da yaro, maman Khalid, ita wannan.
‘Ya'yanka nawa?
Yaro na ɗaya mana.
Har yanzu?
Khalid ya mana.
Ok. Na san Sayyada, sai waccan da ka je kai da wannan aka je aka kai kuɗi.
Eh, wannan wadda ita wannan ita ita tafi morana ma.
Wanda ta fito tana ta magana. Allah.
Allah, sannan ita akanta ne, like I don't know, I don't know, I don't know.
Amma yanzu wannan recent
Ya yi jita, bari in gaya maka wani abu. Mata fa ko, bari in gaya maka, wani lokacin ba suna da wayo fa.
Ah, suna da wayo.
Mace can beat your brain. Yanzu zaka iya ganin mace yar ƙauye kare na ta ko.
Ina mijinki?
Haka ne, Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Humaira, ya kike? Lafiya lau nake. To ni koma me za ku faɗa a kan shi, ku faɗa. Ma za ku zage shi, ku zage shi, amma ni dai ba abun da ya mun, ba ruwa na, aure rai ne da shi. So dan ya sake ni ba shine zan zo ina gaba da shi ko ina ci mishi mutunci ko ina zagin shi ba. Ni duk wanda ma zai zage shi dai dan saboda ni ne, ya yi a banza, saboda ni babu ruwa na wallahi. Ya yara? Lafiya lau wallahi. Kina da hankali, Allah ya baki miji na gari. Haram. Allah ya baki miji na gari, yar uwa. Amin ya Allah. Like and share, guys, like and share. Ba ku liking to gidan baya yin ƙarfi. Ba ku liking, ba ku sharing, mutane su taru a yi hira, duka ba ku yi. Ke kuma Allah ya baki miji na gari. Amin Humaira, na gode. Ku ringa yin liking, guys. Ka ji wani wai kin gama idda ne. Ana ruwa a Lagos, Tima, you no dey sleep. Ba yanzun nan kika sauka a kan live ba, ba za ki je ki yi bacci ba, ba ku huta wa jikinku ko? Like and share, guys. Da gaske ne ya sake ki salon?
Ina Kwana, Binta Siga?
Abinta Gishiri, Tima, ya kike?
Lafiya.
Ya aiki? Ba za ki je ki ba ku gajiya ko ku?
Muna gajiya, za mu yi bacci. Sai zuwa kamar 7 zan yi bacci.
Ok, na gane. Salon this a nice guys. Dan Allah go back to him. I love. Kai, maganar mutane kar ku dame ni, ko wasa kike yi. Ki dai yi wasa, please. Tima, ya kike a kwana biyu? Zan zage shi akan abin da ban sani ba. Haka ne Maryam, amma yana wasa da aure, mu gaya wa kanmu gaskiya, Maryam. To Allah ya kyauta. Kun rabu ne? Eh wallahi. Shi fa rayuwar nan, Humaira, kina ji na? Ki bar mutum da laifin shi da ya yi tsakanin shi da Ubangiji. Muddin mutum yana ibada, yana sallah, ko tsirara zai zo ya yi a social media. Wannan fa ba wai tsakanin mutum da mutum ba ne, tsakanin shi da Ubangijin shi ne. Abu a zalunce ka shine a ce Allah fa laifin da baya yafewa shine na tsakaninka da wani, kama wani abu ka cizguna mishi ko ka munana mishi ko ka je ka mishi wani abun da dai ba zai goge a zuciyar shi ba. So idan har baka nemi yafiyan shi ba, Allah baya yafe wannan. Amma na mu 'yan adam mu bar laifin mutum da zai yi tsakanin shi da Ubangijin shi. Ikon Allah. Wai Ummi ta ce ikon Allah. Me ya faru kika ce ikon Allah? What is happening? Ai rayuwar yanzun nan ba a ce wa mutum ya yi, ba a ce mishi ya bari, kowa ya san daidai. So duk abin da ya yi mai kyau da mara kyau duka tsakanin shi daga Allah ne. Duk abin da kuka ga ya faru a rayuwar nan to rubucecce ne tun daga sama, wallahi a rubuce ya zo. To kai kuma kai waye da baka isa ka tsallake jarabawanka ba?